Ila yau ba za mu manta da ɗan uwa Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda bayan mai wannan masallaci kuma shi ne wanda ya zama sinadarin raya masallacin ta hanyar darussa na tafsiri da kuma wasu darussa da ya riƙa gabatarwa a nan. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa. Abubuwan da ya na alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya kai masa su cikin mizanin ayyukansa. Allah maɗaukakin sarki ya haskaka makwancinsa. Allah maɗaukakin sarki ya alkinta bayansa, ya alkinta zuriyarsa. Abubuwan da ya bari na alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya alkinta su, ya sa su ci gaba da ɗorewa. Ubangiji ya ci gaba da kai masa wannan lada har alkiyama ta tashi. Matukar waɗannan ayyuka da ya asasa suna nan, to zai ci gaba da samun kamasho. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya bashi wannan kamasho ɗin. Sannan bayan wannan, muna miƙa godiya ga kwamitin shi kansa, abin da muna miƙa godiya ga mai girma mataimakin gwamna, Alhaji Adamu Shatima Yuguda Diban, wanda kusa ne daga cikin kusoshin tafiyar da'awa a wannan jiha. Kusan duk shekara tare ake fara wannan tafsiri da shi, tare ake karewa. Dukkan abubuwan da ake gabatarwa a wannan wuri na ibada da na ilimi yana halarci, yana gaba-gaba, ya fi ma wasu daga cikin ɗaliban ilimin waɗanda suke riƙe da ainihin manya-manyan littattafan, ya fi su ma wucewa gaba. Shi ne a sahun gaba lokacin da ake kiyamun laili. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya ayyukan da yake yi ɗin nan khalisan liwajhil karim, ya sanya ikhlasi cikin waɗannan ayyukan, kuma Ubangiji ya sakanka masa bisa abin da yake yi na taimakawa ga da'awa, na taimakawa ga wannan majalisi namu. Muna fatan Ubangiji ya ainihin bashi jinkiri mai amfani. Allah ya alkinta dukiyarsa, ya alkinta zurriyarsa. Kamar yadda muke godiya ta musamman ga ɗan uwa ainihin barista, wanda shi ma ko da yaushe, Barista Adamu, ko da yaushe ainihin shi ma yana tare da mu a nan, kuma dukkan faɗi tashin da ake yi na aga cewa wannan abu ya yi nasara, da shi ake yi, da shi ake yi. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Abubuwan nan da yake yi na alkhairi, Allah maɗaukakin sarki ya biya shi, ya biya shi tun a nan duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki ya alkinta zuriyarsa. Kamar yadda muke godiya ga kwamitin tafsirin gaba ɗaya, kwamitin tafsiri waɗanda su suka kafa kansu domin ganin cewa wannan tafsiri bai tsaya ba, wannan tafsiri bai samu tangarɗa ba, bai samu gajiyawa ba, bai samu ci baya ba. Muna fatan dukkan waɗanda suke membobi da shugaba na wannan ainihin kwamiti, shine Alhaji Kyara Sandabe ko, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya saka musu da alkhairi, ya biya su ayyukan da suke yi. Kamar yadda muke godiya ta musamman ga matar mai girma gwamnan jihar Borno, Hajiya Fatima, Hajiya Fatima, wacce duk shekara take aiko ma wannan masallaci taimako na buhuhunan abin nan, buhuhunan shinkafa da na suga domin taimakawa waɗanda suke 'yan prison da marayu. Duk shekara tana wannan aiki. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya ta, Allah ya alkinta mata zurriyarta. Haka nan kuma muna godiya har ila yau ga kwamitin wannan masallaci, wanda shi ma ba dare ba rana tare da su ake ta faɗi tashi. Ga shi chief imam na wannan masallaci, wanda shi ma tare muke ta faɗi tashi, duk abin da ake yi tare ake yi. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu, ya biya su. Haka nan kafofin watsa labarai, tun daga NTA Maiduguri, BRTV Maiduguri, da kafofin watsa labarai na Yobe, Jigawa, Kano, Katsina, Bauchi, Kaduna, da har ma na Niger abin nan Republic, da ma wanda ba mu sani ba, da FM na nan, da mai sunanta Peace FM ko. To duk muna musu addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi. Abinda suke na yaɗa da'awa, su sanya wannan a zuciyarsu suna yi dan Allah ne, kuma Ubangiji zai biya su, Ubangiji zai sakanka musu. Haka nan muna godiya ainihin ga Muslim Community Consultative Forum, wato forum na 'yan kasuwa, wanda su ma suna ba da tasu gudunmawar bakin gwargwado wajen su ga cewa wannan abu ya ci gaba, wannan abu bai samu tangarɗa ba, da kuma yunkuri da suke yi a cikin jihar ma gaba ɗaya na su ga cewa wannan da'awa ɗin sun yaɗa ta shiga ko ina da ina. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka nan jami'an tsaro, tun daga kan shi mai girma police commissioner da kuma 'yan sanda Waɗanda suke tare da mu da mobile police, waɗanda suke tare da mu lokacin da ake tafsiri da lokacin da ake ƙiyamun laili.